San Safiya, ina son sanin abu. Wai ni ko ma zan gano ta yaya aka kawo ni nan gidan? Duk da dai har yanzu duk ƙaunar da mama take yi mini, ta ƙi ta ce min komai a game da yadda uwata ta yarda ni ko kuma a yadda aka tsinto ni. Yau kuma uwa da ‘yarta gaba ɗaya muka samu ƙari. Safiya ta ce, ikon Allah, ita wannan yarinyar za ta so ta kasance a cikinmu? Idan ta taso a cikinmu za ta ji daɗi? Tunda dai tana tare da uwarta. Ummimi, addu'a za mu yi ta yi, sai kin ga yadda yarinyar nan ta wahala. Sai ki ga idan da rabo Allah ya sa mun haɗu da iyayenmu kafin mu mutu. Ummimi ta ce, Ai kuwa duk ran da muka haɗu sai na ce, Ummu, me yasa kika yi ciki na kuma kika bar shi har kika haife ni, alhalin kin san ba kya so na kika yadda ni? Babu ruwanki da wace irin rayuwa zan shiga, ke dai kina can kina bin son zuciyarki. Safiya ta ce, faɗa kike yi Ummimi, ina za ki ga fuskan da za ki gaya mata hakan ma? Ba sai ta yarda ta karɓe ki a matsayin ‘yar ba, tunda gudun ki take yi. Ai mu burin mu kawai mu ga iyayenmu suna yarda da mu, ba gudun mu za su yi ba. Suna gudun abin kunya kada a ce wai suna da shegu. Ummimi ta ce, ni wallahi ba zan ga ba, da zan ga babata ma cewa zan yi, Umma, na yafe miki. Dan Allah ki yi haƙuri ki rungume ni ko da sau ɗaya ne na ji ɗumin jikinki, na ji irin ƙaunar da ake ji tsakanin ‘ya da uwa. Safiya ta ce, Allah ya sa iyayen namu suna raye mu gansu ko da sau ɗaya ne a rayuwa. Ummi ta ce, amin. Daga nan suka gama hira, suka ci abinci, suka shigo makarantar Islamiyya. Surayya kuwa da Hajiya ta gama cike mata fayil na wasu 'yan takardu, mama ta yi kiran wata sabuwar mama da aka kawo saboda kula da yara, ta ce, ga yarinyar nan da ɗanyen goyo, ki dubi girman Allah, ki dubi darajar Annabi, ki tuna da ranar sakamako, ki kula da yarinyar nan da kyau, ki yi mata duk abin da ya kamata, ki yi mata biki na haihuwa, ki kula da ita sosai da ruwan wankanta. Za a riƙa bata abinci mai kyau saboda kasancewarta mai jego ne. Ki kula da ita, ki kula da yarinyar nan tamkar yadda za ki kula da 'yar cikinki. Ƙaddarar rayuwa ce ta faɗa a kanta ba tare da matsala ba, ba tare da saninta ba. Kada ki dubi albashin da gwamnati take baki. Ina so ki hango wa kanki wani babban rabo da sakamako da yake can yake jiranki ranar gobe kiyama, wato ranar lahira, saboda aikin da kika jima kina yi mai kyau na taimakon yaran da ba su da kowa kuma marayu a duniya. Mama Sabuwa ta ce, na karɓa, na karɓa. Da yardan Allah mai kowa mai komai kuma zan yi aikin nan bisa amana. Allah ya tara mu a kan ladan. Amin summa amin. Wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne. To, ranar wata Lahadi ne da hantsi, Ummimi ta shimfiɗa musu babban tabarma a gindin wata rungujejiyar bishiya ƙatuwa da take kallon ofis ɗin mama, wato shugabansu. Ummimi ta fara tara ƙananan yara a kan tabarma tana yi musu wasa irin na cankuloto-cankuloto da su lugu-lugu ta nuna. Yara suna ta nishaɗi suna wasa. Sa'id ya ce, yaya Ummimi, ki yi mana tatsuniya mai daɗi mana. Ta ce, kai dai Sa'id, ka san tatsuniya ƙarya ce, ba za ta amfane mu da komai ba. Ana cikin haka, Surayya ta yi sallama ta zo ta zauna. Ummimi ta yi saurin karɓar bebin da take sunkuce a cikin kayan sanyi, ta ce, Surayyat, ba mama ta ce jego kike yi ba, sai kin yi 40 za ki fara fitowa? Surayya ta ce, au, dama idan ana jego ba a fita ne?
Ba haka na ji mama ta ce ba. Daidai lokacin da mama Sabuwa ta ƙaraso wajen tana cewa, yanzu dama Surayyat fitowa kika yi, na dawo ɗaki sai na tarar ba nan. To ga ɗumamen tuwon nan na karɓo miki, tashi mu je ciki kici. Ummi kawo ‘yar, sai sun yi 40 za a fara fitowa da ita. Ta ce to, ta miƙa mata ‘yar ta koma ɗaki. Mutari ya ce, to yaya Ummimi, ki yi mana tarihi mai daɗi. Ta ce to bari na yi muku tarihin matan Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadiq ya kama kuka yana miƙo mata hannu, ta ɗauke shi ta ɓare masa biskit da ta bashi, ta raba wa yaran nan biskit ‘yan biyar biyar da mama ta aiko musu da shi yanzu. To bari na fara yi muku daga tarihin Nana Aisha, aurenta da kuma zamanta da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi kenan, bari mu nutsu mu ji tarihi yayin da ni ma zan so masu sauraro. Ku taya ni nutsuwa, ku kasa na zo mayan ku wajen sauraro. Mu je zuwa don jin tarihin fiyayyen halitta, manzon tsira, fiyayyen annabawa, farkon ƙaga ƙarshen aiki, cikamakon annabawa, imamul mursalina, nabiyyar rahmati sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu. Allah ka sa da mu cikin ceton ranar tsayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsira da amincin Allah ya samu tsawon lokaci bayan rasuwar Nana Khadija kafin ya sake maganar wani auren. A lokacin kuwa dattijuwa Kaulatu bin Hakim ta je wajensa ta ce, ya ma'aikin Allah, na ga duk ka bi ka rame saboda rashin Nana Khadija. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, dan ta kasance uwar ‘ya'yana ce kuma mai kula da gida. Sai ta ce, ba na nema maka aure ba? Sai ya ce, ku fa mata kun fi kowa tausayi game da wannan. Me kika zo da shi a gare ni? Sai ta ce, na zo maka da budurwa da bazaura. Budurwar ita ce ‘yar mafi soyuwan halitta daga gare ka, wato Nana Aisha. Bazaurar kuma ita ce Saudatu bin Zam'a, wadda ta bi ka ta yi imani da kai. Ya ce, to je ki sanar da su. Ta fara zuwa gidan Sayyidina Abubakar Siddiq ta gaya masa, sai ya ce da ita, ai ‘yar ɗan uwansa ce. Sai Annabi ya ce, ki je ki gaya masa cewa shi ɗan uwana ne a musulunci, ‘yarsa halal ce a gare ni. Tana gaya masa haka, ya yi murna. A take Sayyidina Abubakar ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ɗaura aure. A lokacin da aka ɗaura musu aure, Nana Aisha tana da shekaru 7 a duniya, kuma sauran shekaru 3 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Allahu Akbar. Idan Allah ya nufi abu, to sai ya kawo sanadinsa. Ya Allah da ya ƙaddara wannan aure, sai ya sanya Kaulatu ta zamo ita ce sanadi. A hadisin da Bukhari da Muslim da Tirmidhi suka ruwaito daga Aisha ta ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an nuna mini hotonki a cikin dare 3 a cikin baccina. Mala'ika Jibrilu ne ya nuna mini ke a cikin koren yanki na alharini. Sai yakan ce, wannan matarka ce. Sai na ce, idan daga Allah ne to zai tabbatar da shi. Don haka ba auren tilas ba ne, kada wani ya zaɓi ko ya zaci haka ne saboda ƙarancin shekarunta. To ko kaɗan ba haka ba ne. Don kuwa abin da Nana Aisha ta rinƙa nunawa bayan ɗaurin auren nan ya tabbata, da irin ƙaunar da Nana Aisha take wa mijinta. Ga shi dai abin da take cewa, Nana Aisha uwar muminai ta rinƙa cewa, manzon Allah bai aure ni ba har sai da Jibril ya zo masa da hotona.
Ya ce masa, wannan matarka ce duniya da lahira. A lokacin ina ‘yar yarinya, ina ɗaura tufafin harfu. Yayin da ya aure ni, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mini kunyarsa. Wannan ma hadisi ne ingantacce wadda ya tabbata cewa Nana Aisha tana son mijinta sosai sosai, don da ba ta son shi ba za ta riƙa jin kunyarsa ba. Ai a yayin da take sanye da tunanin harfu, zani ne na fata wanda 'yan mata suke ɗaurawa a wancan lokaci kafin a musu aure. Yadda aka yi bikin aurenta, Nana Aisha ce da kanta ta ba da labarin yadda aka yi bikin aurenta a hadisin Bukhari da Muslim, inda take cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ni ina 'yar shekara 6, sai muka isa Madina, muka sauka a unguwar Banil Harsi binil Karrat. Sai mahaifiyata Ummar Rumana ta je ta kwala min kira. A lokacin ina wasan lilo ni da ƙawayena, na je wajenta ina ta faman nishi, ban san abin da take nufi da ni ba, sai ta kama hannuna har sai da muka je ƙofar gida, sannan ta dakatar da ni. Yayin da na numfashi na ya lafa, sai na samu ruwa na sha, ta samu ta shafa min a fuska da kaina, sannan ta shigar da ni gidan. Sai ga matan Madina a gidan, sai suka ce, shigo, Allah ya sa kin shigo cikin alkhairi da albarka da kyakkyawan arziki. Nan take kuwa sai mamana ta miƙa ni gare su, sai suka gyara ni. Ba zato ba tsammani sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin hantsi ne dama. Sai ta miƙa ni gare shi, a sannan kuma ina da shekara 9. Ya zo a wata ruwayar cewa a lokacin da Umma Rumana ta miƙa Nana Aisha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ta zaunar da ita a gabansa ta ce, ga iyalinka nan, Allah ya sanya ma albarka a game da su, su ma ya sanya musu albarka a game da kai. Nana Aisha ta ci gaba da cewa matan nan suka fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da ni a gidanmu, ba a yanka raƙumi ko akuya ba har sai da Sa'adu bin Mu'azu ya aiko mana da wata gidauniya, aka kuma aiko mana da ƙwaryar nono. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, sannan ya zo ya miƙa mini, nema na karɓa na sha, ina mai cike da jin kunyarsa. Daga nan sai aka ɗauke ni aka kai ni zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku zata gida ne irin namu na yanzu, a'a, ba haka ba ne. Ɗaki ne ƙwaya ɗaya aka gina mata a kusa da masallacinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gina shi da tubalin ƙasa ne, aka yi masa rufi da zangarniyar dabino. Sai aka sanya masa taburma daga cikinsa, aka ɗora katifar fata a kai wacce aka cusawa zambar dabino a ciki, sai labulaye da aka sanya a ƙofar ɗakin. A sannan daga cikin ɗakin kuwa Nana Saudatu sai nata ɗakin kawai daga baya. Duk wadda Annabi ya aura sai a gina mata nata ɗakin daban, har sai da suka kai ɗakuna 9 duk a kusa da masallacinsa. Tsananin soyayyar Nana Aisha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne haka suka kasance da tsananin soyayyar Nana Aisha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nana Aisha ta nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsantsar soyayya da ƙauna gangariya ta gaskiya da amana. Saboda soyayyarta a gare shi, shi yasa ta yi wa sauran matansa zarra wajen yi masa biyayya da ladabi. Ta san abubuwa da dama Ta san yadda za ta yi masa abu cikin lallashi da daɗaɗawan kalamai, kuma ta san tsananin kishinsa. Ba ta yadda ko da daidai da ƙiftawar ido ne wata ta sha gabanta a wajensa, sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Kai. Domin akwai wata rana wadda ta yi masa bayanin ta kai ƙarar kanta yana mata ciwo wajensa, yana ciwo, sai ya ja ta da wasa yana cewa, damuwar mai zaki idan zaki riga ni mutuwa, kin ga da sai na yi miki wanka, na sa ki a likkafani, na yi miki sallah, na binne ki. A take soyayyar tasa da kishi ya motsa mata, ta ce, a yi wa wata dai, na rantse da Allah da haka za ta faru, babu abin da zai hana ka angwance da wata a ɗakina. Allahu akbar. Kun ga wannan yana nuna mana irin soyayyar da Nana Aisha take yi wa mijinta, saboda son da take masa, ta fi so ta zauna da shi, ta riga shi mutuwa, ta shaƙi ƙamshin aljanna. Allah sarki. Nana Aisha uwar muminai. Ashe abin da take gudu na rabuwa da shi ya kusa, domin ba su daɗe da wannan magana tsakaninta da shi ba, kwanaki kaɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, ya rasu ya barta da begensa. Annabi ya so Nana Aisha fiye da sauran matansa saboda kyawawan halayenta, domin Allah ne ya yi masa nuni da ita. Wannan ba wani abu ba ne wanda yake ɓoye, domin mala'ika Jibrilu shi ya zo da hotonta har sau uku yana ce masa, wannan matarka ce, yana mai masa bishara da aurenta, matarka ce duniya da lahira. Haka zalika kuma haka ya tabbata a hadisi, Allah ya saukar da wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake ce masa yayin da yake cikin mayafi ɗaya da Nana Aisha, sannan kuma ga yadda Allah ya kare ta a cikin Suratul Nur, ya karyata waɗanda suke mata ƙage. Ummimi, Ummimi, ke Ummimi, ta firgita ta amsa kiran da mama wato shugaba take mata. Mama ta ce, ke, ba ku jin yunwa ne, ko kuma yau ba za ku ci abinci ba ne? Me kike ce musu ne na ga sun nutsu haka? Dukkan ku kun wani nutsuwa ko abinci ba ku nema ba. Mama, tarihin Nana Aisha ake yi mana, shi yasa kika gani sun nutsu, suna sauraro ne kawai. Mama ta ce, lallai kam hakan yana da amfani, yana da kyau sosai, amma dai yanzu ki ɗauko muku abinci ku ci, sai ku ci ku yi shirin shiga islamiyya. Kin ga lokaci ya tafi. Su Saddiq ƙananan nan suka miƙa su ɗakin su. Ta ce to mama. Ta ɗauko musu abinci a kula, Saddiq ya ɗebo musu ruwan sha, Sa'id kuma ya ɗauko babban farantin da suke cin abinci a ciki. Duk cikinsu ita kaɗai ce take iya cin abinci da yaran nan ba tare da wani damuwa ba, saboda duk yawanci sa'o'inta da waɗanda suka girme ta, saboda sun girma sun san ciwon kansu, sun san waye su, to sai suke wani irin yanayi, sai su yi ta killace kansu, su rinƙa damun kansu da tunani da damuwa har sai an raba su da gidan nan. Wasu an haɗa su da mazan gidan a yi musu aure, wasu kuma idan wasu mutanen suna so, in aka tabbatar da kyawawan halayyarsu a ba su. Ummimi ta haɗa kan yaran gidan ne maza da mata, ta zuba musu abinci a babban faranti, suka sa hannu suka fara ci, tana ba wa ƙananan kuma a baki. Sai da gaba ɗaya yaran suka ƙoshi, ta wanke musu hannu. Wata mota ne haɗaɗɗiya rantsatsiya ta tsaya ɗan nesa da su. Wasu mata hajiyoyi manya suka fito su biyu. Manyan mata ne kuma manya-manya da su. Daga ganin su haka abin yake. Kana ganin su kaga manya-manyan mata su biyu da su. Daga ganin su sun ci sun ƙoshi da naira.
Naira ta ratsa su, suna ta kallon yaran nan har suka shige ofishin shugaba. Wannan kenan. Ba tare da jimawa ba suka fito suka nufa wajen yaran. Daidai lokacin da Ummimi kuma tana haɗa kansu za su tafi ɗakunansu domin su yi shirin shiga Islamiyya. Hajiya Hadiza shugaba ta ce, "Ku tsaya, ku tsaya." Ummimi ta ja ta tsaya da yaran gaba ɗaya cikin sanyin jiki domin ta san kwanan zancen. Shugabar ta ce, "Ga yaran nan, bari a haɗo ragowar." Ɗaya hajiyar ta ce, "A'a, kawai waɗanda suka yi mana a nan ma, ni ba don takardar shaidar izinin ɗaukan maza muka karɓo ba, ai da wannan 'yar budurwan zan ɗauka." Mama shugaba ta ce, "Ai wannan tawa ce, bana ba wa kowa, mutane da yawa sun so ɗaukan ta na ƙi yarda." Ɗayan hajiyar ta ce, "Ke kuma awa da kike son kike da ikon hana ɗaukan wata yarinya a nan? Kada ki manta daga sama za mu zo mu karɓo izini, mu karɓa mu zo mu tafi da ita. A can muka nemo izini aka kuma amince mana na ɗaukan yara biyu, maza da kuma mace. Da zaran mun ce da mace, babu abin da zai hana mu ɗaukar wannan 'yar budurwar, sai dai kawai ba mu ce har da mace ba ne, maza." Ita dai shugaba Hajiya Hadiza ta yi musu shiru ne ba tare da ta ce komai ba. Ɗayan hajiyar ta ce, "Hajiya Rabi, wanne za ki ɗauka ne? Ai ni wannan ɗan farin yaron zan ɗauka. Ke fa Hajiya Kulu?" "A'a, ni wannan chocolate color ɗin zan ɗauka." Suka nuna Mutari da Sa'id. Mama ta ce, "Sa'id da Mutari, ku zo za a tafi da ku." Gaba ɗaya suka rukunkume Ummimi suna kuka, "Wayyo Allah, wayyo yaya Ummimi. Kada ki bari a raba mu, mun fi son zama da ku, mun fi son in za mu fita ma, mu fita gaba ɗaya da ku, mu koma gidajenmu tare. Don Allah mama, don Allah mama, kada ki ba da mu ga kowa, kada a raba mu da yaya Ummimi. Ba za mu ji daɗi ba." Ita kuwa Ummimi kuka kawai take yi sosai kamar ranta zai fita, duka ragowar yaran su ma kuka suka hauyi. Ita ma kanta shugaban Hajiya Hadiza sai da ta yi hawaye. Hajiya Kulu ta ce, "Yau na ga sabon salo hura wuta da tusa. In ma banda abin ku 'yan samari, menene na kuka? Ku da Allah ya ‘yanta ku kuka samu sabbin iyaye. Za mu ɗebe ku mu inganta muku rayuwarku da jin daɗi da kulawa da ilimi har ku manta cikin ƙuncin da kuke a da." Hajiya Kulu ta ja Sa'id, Hajiya Rabi ta ja mu tare. "Taho mana ɗana, daga yau ni na san riƙon da zan yi maka, ba za ka taɓa nadama ba." Su Ummi kuka suke yi, su ma Mutari suna kuka. Suna ji suna gani aka zuba su a mota aka tafi da su. Lokacin da Ummimi ta shiga Islamiyya, kasa fuskantar komai ta yi saboda kukan da take ta faman yi. Lokacin da aka tashi daga ɗakin su Islamiyya amin, ɗakin su ta shiga ta kwanta, zazzaɓi ne ya rufe ta ba kaɗan ba. Safiya ta shigo ta ganta a kwance, ta zo ta zauna kusa da ita ta dafa ta ta ce, "Haba Ummimi, me ya same ki yau? Na lura yau kina ta faman kuka, gashi har kin haddasa wa kanki zazzaɓi, me yake faruwa?" Cikin kuka Ummimi ta ce, "Damuwa ce ta yi mini yawa." Safiya ta ce, "Haba Ummimi, yau muke cikin damuwa ko kuma jiya? Da haka kawai za ki ɗauka, ki daina tada hankalinki har ma ki jawo wa kanki wata larura. Ta nake koyaushe ke kike gaya min cewar mu rinƙa yin haƙuri da jarrabawar da Allah ya ɗora mana. Kada mu manta yana sane da mu, wata rana kuma sai labari." Ummimi ta tashi da zauna da ƙyar ta ce, Sabo shine babban tushen da ya haifar mini da damuwa a rayuwata. Ashe da gaskiyar mutane da suke cewa sabo turken wawa. Sabo ake yi wa kuka ba mutuwa ba. Safiya ta ce, "Me yake faruwa ne kike ta wannan maganganu? Ni ba ban fahimci me kike nufi ba." Ta ce, "A yau ne aka raba ni da Sa'id da Mutari, wasu hajiyoyi ne suka zo suka kwashe su." Safiya ta dafe ƙirji tare da cewar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kin gani yanzu irin abin da nake gudu kenan. Shi yasa tun lokacin da na yi sabo da 'yan biyu kwanan nan kuwa kyawawa aka kawo su kamar su ɗaya, muka ɗauki son duniya muka ɗora wa yaran nan. Lokaci ɗaya wani mutum ya zo ce bai taɓa haihuwa ba, yana son yaran nan a bashi, kuma aka bashi 'ya'yan nan. Gashi yadda muka saba da su haka aka kwashe su aka bar mu da ciwon rabuwa da su na sabo."
Shi yasa tun daga lokacin na daina sakin jikina da yaran nan, don kada mu yi wata shakuwa a sake zuwa a raba mu na shiga damuwa. Ki rinka janye jikinki daga yaran nan gaba ɗaya, kin san ba duka ake barin su su girma a gidan nan ba. Dole wasu za a kwashe su, to kin ga kuwa shakuwa da su ai da matsala. Duk ranar da aka raba mu da su to abin ba zai yi daɗi ba. Ko da aka tashi ɗaukan ɗakin su ta shiga ta kwanta, zazzaɓi yana rufe ta, haka ta yi ta fama. Kin ga tunda za a raba mu da su abin bai yi daɗi ba, gara mu nutsu kawai mu san me muke yi. Kin ga dole mu yi nutsuwar mu. Ummimi ta ce wallahi ni da mutuwa ma na suka yi na san da sauƙi, dan na san sun koma ga Ubangijinmu ne mai kowa mai komai, mu kowa ma ita yake jira. Tunda na san dole wata rana za mu koma a gare shi. To wannan ba a san su ba, ba a san ko su waye ba, ba a san ma daga ina suka fito ba. Wai da zaran sun yi sha'awar ɗaukan yara sun biyo ta sama sai a rinƙa ba su yaran nan. Idan ba a ba da su ba, babu wani wanda yake bi daga baya ya ga ina aka kai su, ko kuwa inda aka kai su wani irin zama suke yi, ko kuma wace irin kulawa ake ba su. Duk fa babu wanda yake wannan, babu mai bibiya bare kuma ya san zaman da yaran nan suke yi. Ko da yake ko ma me ya faru da mu, haka Allah ya kaddara mana, haka Ubangiji ya shirya mana rayuwar mu. Kuma iyayenmu su ne mujazar komai da suka jefa mu cikin wannan hali na ha'ula'i. Don haka za mu yi haƙuri, mu ci gaba da haƙuri da rungumar ƙaddara kafin nan gaba mu ma mu ga yadda Allah zai yi da mu. Yanayin rayuwa kenan. Daga nan suka ci gaba da zamansu a cikin haɗin kan junansu da son junansu, domin gani suke kamar uwa ɗaya uba ɗaya suke dukkaninsu. Surayyat kuwa tuni ta yi kwanaki 40 ɗinta, domin yanzu ta kai wata 4 a gidan. Ita ma tuni ta goge ta zama 'yar gidan. Don jinta take yi kamar su yadda ba su da asali, kamar ita ma ba ta da asali. Ta rasa uwarta da ubanta, ta rasa danginta gaba ɗaya, sai dai 'yar ƙaddara da ta samu. Duk sanda ta kalli wannan jaririyar 'yar nata wadda suke kira da bebi, sai ta ji hawaye yana zubo mata. Wani lokaci kuma ta ji yana neman zubowa saboda tausayin 'yar tata da tunanin yadda rayuwarsu za ta kasance a gaba. Tunanin idan yarinyar nan ta gama girma, ranar da za ta tuhume ta cewar ina ubanta yake take yi. Me za ta ce mata, wa za ta nuna mata a matsayin ubanta, kuma ya za ta yi ta gaya mata hanyar da aka same ta. Wannan tunani shi yake sanya Surayya take yawan yin kuka. Tun tana yi yau da gobe har ta fara dakewa, yanzu tana ta karatunta a nan na Islamiyya da na boko. In za ta shiga makarantar sai ta ba wa su mama sabuwar bebi, in ta taso sai ta karɓe ta ta ci gaba da renonta. Daga nan hankalin Surayyat ya kwanta, ganin ta samu ci gaba da karatunta daga inda ta tsaya. Gashi makarantarsu a cikin gidan take, babu inda suke fita, to ita in ta fita ma ina za ta, wajen wa za ta je? Gashi ɓangaren su iyaye mata ne kawai, sai ƙananan yara, sai maza yara, domin sun kai shekara 12. Da zaran sun kai shekaru 12 kuwa sun daina shigowa ɓangaren mata, sai dai a ɗauke su suna can ɓangaren su na maza da masu kula da su suma. Amma girki gaba ɗaya ake yi, kowane ɓangare a zuba musu nasu a rarraba. Ummimi ne ta shigo ɗakin da Surayya take, ta ɗauki bebi tana yi mata wasa. Surayya ta ce, jiya na ga wasu maza guda biyu da suka zo kawo taimako suna ta muku wasa kamar sun san ku. Ummimi ta ce sun san mu mana. Su ma a nan gidan suka rayu, a nan gidan suka tashi. Daga baya ne aka haɗa su da mata a nan gidan, Anti Aisha da Anti Husna. Wani lokaci ma da matansu suke zuwa har da 'ya'yansu bibbiyu. Surayya ta ce yanzu haka suke rayuwarsu, daga su sai matansu da 'ya'yansu, babu dangin miji babu dangin matar. Ta ce wasu da zaran an ba da su aiki, an yi musu aure, sun zamo suna cin gashin kansu, suna bincike, wasu suna gano danginsu, wasu kuma ba a ganowa, sai dai su dage su yi ta karatu su nemi kuɗi, sai ki ga gaba rayuwarsu ta yi kyau ta gyaru, sun zamo masu ilimi kuma masu kuɗi, har ma ki ga sun taimaki wasu.
Daga ƙofar ɗaki aka yi sallama, suka amsa, ta shigo, ta miƙe da hanzarin la Anti Mariya, yaushe kika zo? Yanzu nan na zo. Mama tana cikin gidanta ne, bata fito ofis ba ko? Tana cikin gidanta, kin san yau ana hutun ƙarshen shekara, ba za ta fito ofis ba. Zamanta za ta yi a cikin gidanta, sai dai idan an kawo yara ko kuma wata matsalar mu shiga mu kirawo ta. Anti Mariya ta yi tagumi. Ummimi ta ce, ina su Siddiq da Maryam da Imam ɗin suke? Suna gida, na baro su. La anti kuwa shine kika baro su? An ce lafiya ko Anti Mariya? Ummimi, ina kuwa lafiya, babu damar na ga mama yanzu ne? Za ki ganta mana in kina so, ta zo mu je cikin gidanta. Ta kama ta suna ta kwantar da baby, suka tara tana da baccinta da mijinta. Idan muka tara tana bacci da mijinta, kar mu katse ta mu tashe ta. Ita ba yara ne da ita ba, bare na ce su tashe ta. Ummimi ta ce, ai yau ba a gidan mama yake kwana ba, a gidansa inda matarsa da 'ya'yansa suke iya kwana. Ai ni ma a can a cikin gidan na kwana, yanzu da safe na fito. Yau babu boko ko saboda hutun nan, gashi kuma yau ko islamiya ma babu. Surayya ta ce, ni ba na ganin kowa a gidan mama sai dai irin mu marasa gata. Ko duk ta aurar da su ne? Ummimi ta ce, mama ba ta da kowa kuma ba ta taɓa haihuwa ba. Ita ce matar Alhaji, mijinta na farko tun auren saurayi da budurwa. Har ta girma bata taɓa haihuwa ba, shine ya auro ta budurwa ya sa ta a gidansa. Yanzu ita wancan ɗin ‘ya'yanta uku. Surayya ta ce, ban taɓa ganin su ba kuma suna zuwa? Ummimi ta ce, wani lokaci ranaku ɗaya Alhaji na zuwa da su, baki ga gatan da mama take nuna musu ba. Amma tun wata rana da Alhaji ya kawo yaran na ya tafi ya bar su wajen mama, muna ta wasa da su. Babar su ta zo a motar ta ta fisgi ‘ya'yanta, ta ce wa mama wannan shine ƙarshen kashedi da za ta yi mata na ƙarshe, kada ta sake sawa a ɗebo mata ‘ya'yanta ta riƙa haɗa su da shegu mara asali, saboda tana baƙin cikin ita bata haihu ba, bata haifa ba, shi yasa take haɗa mata ‘ya'yanta da najasa. In dai ita ‘yar halak ce, kada ta ƙara kallon inda ‘ya'yanta suke. Har ma da ce mata mara zuciya, in ta ji haushi ta haifi nata. Ta figi ‘ya'yanta a mota suka tafi. Mama ko ɗago ido bata yi ta kalle ta ba bare ta ce mata wani abu. Ni kuwa sai da na yi ta kuka ina ƙara tausayawa mama. Shi yasa duk yaron gidan nan za ta rungume mu tana ba mu kyakkyawar kulawa kamar ita ta haife mu. Surayya ta ce, Allah sarki, wallahi ta matuƙar bani tausayi sosai, shi yasa ta san darajar ‘ya'ya, ba ta wulaƙanta kowa, duk wanda aka kawo ta rungume shi kamar nata. Anti Mariya ta ce, ta so mana mu je gurin maman Ummimi. Anti miƙe suka tafi suka shiga gidan, suka yi sallama suka ƙwanƙwasa ƙofar falonta, ta amsa suka shiga. Mama ta tana zaune a falo, da alama waya ta gama yi, kayan break birjik wadda ta gama ta ture gefe. Mama ta ce, a'a Mariya, lafiya na ganki da safe haka? Mariya ta ce, ke dai bari kawai mama. Ummimi, zuba muku abinci mana. Mama na sha a wajen, ta sha a wajen mu. Sai dai na zuba mata, ni na gama. Ta zuba mata. Mariya tana sha, Ummimi tana kwashe kayan break ɗin tana mayarwa kicin ta share falo. Mariya ta gama yin break ɗinta, ta mayar da kayan kicin, ta dawo ta zauna. Mama ta ce, lafiya Mariya, me yake faruwa? Mariya ta fara share hawaye. Ummimi ta shigo bedroom ɗin mama domin gyara mata. Mama ta ce, Mariya, ya kuma na ji kike kuka, ke da kike zaman ki lafiya, ba a jin kanku da mijinki, me ya faru? Cikin kuka ta ce, wallahi mama, dama shiru nake yi muku, ina ɓoye damuwata domin yana ikirarin ba ni da gata, ba ni da kowa, shegiya ce, abin da ya ga dama shi zai yi, waye zai hana shi? Idan na ce zan zo gidan nan na faɗa, sai ya ce gidan marayu ai ba gidan ubana ba ne, idan suka aurar da mutum sun riga sun yaye shi, sai dai idan sun ji da wata matsala ta gabansu su ji da wata matsalar, tunda dai su riga sun gama. Haka yake ta mini maganganu marasa daɗi, har yana zuwa da wata matsalar da abin da bai shafe su ba. Mama ta ce, gaya mini abin da yake yi miki domin na ji ko akwai wata hanya da za mu san sasanta kuma magance matsalar. Ta ce, mama, tun da mutumin nan ya aure sai na kasa gane kansa, duk ranar girki na sai dai taho su taho ɗaki na shi da amaryarsa, idan ya zauna kan gado sai ta zauna dab da shi, iya ta tsakularta da maganganu tana babu yadda za na yi.
Ita kuma in ya taɓa ta sai ta rama. Daga nan ne su yi ta mini murkususu a gado, suna kokuwan su kokuwa. Babu wata hiran da za a yi a wannan ranar sai dai su tumurmusa min gado. Idan aka gaji abin ya ishe ni, sai na fito na rufo musu ɗakin, na dawo cikin ‘'ya'yana na yi kwanciya ta har bacci ya ɗauke ni. Idan suka ga na yi bacci su je ya raka ta, sai sun gama abin da za su yi, ya lallaɓa ta ta yi bacci, sannan ya shigo ɗakina. Idan ko ranar girkinta ne, ni ma idan na shiga na ce na zo a yi hira, sai ya ce mu zauna a falo. Da zarar na zauna sai ta tashi ta yi ɗaki ta ce bacci za ta yi. Shi ma sai ya miƙe ya bi ta, ya ce idan na gama zama na ja musu ƙofar falon na rufe musu in zan tafi. Da na gane kora da hali suke mini, sai na daina zuwa, nake zama a ɗakina. Duk ranar girki na za ta zo ɗakina, kuma ba za su zauna a falo ba sai uwar ɗaki, su yi ta min tumurmususu a kan gado. Idan na shigo falo domin na kwanta, sai ya ce na tashi mu je na raka ya raka ta ɗaki tunda bacci za ta yi. Idan suka tafi har sai na yi bacci ba zai shigo ba. Sai na gaya masa irin wannan abin da yake mini ba dacewa ba ne fa, domin yana shiga haƙƙina, yana gwada zalunci ne tsakaninmu, baya tunanin Ubangiji zai iya kama shi da haƙƙin nan. Wai sai ya ce mini ai Ubangiji ma ya ce ka kyautata wa mai kyautata maka. Wai yana ce mini yarinyar nan da nake gani kullum tsunduma shi take cikin ni'ima a ruwanta, har wani fesowa yake yana tsartuwa. Ai duk namijin da ya samu irin waɗannan mata ya more. Kai, ina shan gara fa. Ke kuwa fa duk kin bi kin sa kishi a ranki, kin bi wani kin wani bushewa, kin rame. Yiwuwa ma yaushe ne gashi nan baki da ni'ima. Idan ina kusantar ki duk na bi na duddurje gabana. Abun ne duk ta wani tauri, ta wani turjewa, kina ji min ciwo saboda kandas kike, babu wata ni'ima a jikinki, shi yasa babu wani irin danshi danshi ruwa da za a ji. Ai idan kuwa akwai wanda yake cutuwa ma to ni ne, sai dai ke Allah ya kama ki da nawa haƙƙin. Tun da na ji ya ce mini haka sai na rabu da shi, ban ƙara ce masa komai ba. Duk da haka dai bai ishe ni ba. Duk ranar girkin ta tare za su shigo ban ɗaki su yi wanka su yi komai, ya cuɗa ta ta cuɗa shi. Idan suka gama su ɗauro tawul su iya sanya su fito, ko jin kunya ta ba su yi bare ‘'ya'yana. Da na ga haka, idan na ga za su fito sai na shiga wanka, na ja ‘'ya'yana mu shiga ɗaki mu rufe. Amma sai su taho suna dariya da kokuwar, yana jan tawul ɗinta tana jan nasa, a haka za su shiga ɗaki. Don haka sai na ce masa abin da kake bai kamata ba, ka rinƙa ragewa kana ɓoyewa ko don ‘'ya'yanka. Sai ya hau ni da faɗa. Shikenan kuma daga nan ya samu mace wadda ta iya soyayya sai ya ƙi saboda yana tsoronta, ko kuma dan yi kawai ya ga ita bata iya komai ba. Ba zai yiwu ba. Ke kalle ni ma ki gani, daga haka nake gaya miki da ke yanzu. Yanzu da take mini wanka ta cuɗa ni, ta gyara min jikina ko ina, ta goge min ƙafa, ta gashe min, ta gyara min gashi, ta feshe ni da turare da mai mai ƙamshi. Abokanai na suna ce na yi sa'ar aure, na yi fari ƙal, na yi kyau, amma kullum kuma ina ta ƙara ƙyallin goshi. Wannan aure ya karɓe ni. To wai ma tsaya tukunna. Ke kin zo kin tsaya kin dakata ta baƙin kishin tsiya. Kada ki je a gyara ni, ni in ke ba za ki gyara kanki ba, ni kar a yi, ba zai yiwu ba na rinka zama kaca kaca alhali na samu wacce ta iya gyara da kula da miji. Wannan kenan daga littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne. Don haka zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Tare suka fito, ku nema kawai ku sha labari daga taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku. Ku huta lafiya.